A rana ta biyar na rikici a Gabas ta Tsakiya, yaƙi ya ƙara sauya salo, babu wani ɓangare da ke nuna alamun ja baya. Hasali ma an samu ƙarin 'yan wasa a fagen daga, yayin da Iran ta ce za ta ci gaba da yaƙi har illa masha Allah, ko da kuwa yaya tsadar farashin za ya kasance. Ƙungiyar Hezbollah ta shiga tattaunawa da Isra'ila bayan kashe Ayatollah. Ƙasashen Larabawa kuwa kowa na amsan kasansa a hannu. Babban matatar mai a Saudi Arabia ta fuskanci hari. Jiragen kasuwanci kimanin 250 ne suka maƙale sakamakon rikicin, yayin da farashin mai ya yi tashin gauron zabi. Yanzu kuma za mu duba kowane ɓangare bi da bi, amma kafin mu ci gaba, mu saurari wannan saƙon.
بسم الله الرحمن الرحیم. موج 11م عملیات وعده صادق 4 در یک اقدام ترکیبی پردامنه و پرتراکم گروه های عملیات دریایی و هوافضای سپاه پاسداران.
Wannan bidiyon rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ne ke cewa ta gargaɗi Yahudawan da ke zaune a Isra'ila da su fice daga ƙasar nan take ba tare da wani jinkiri ba, tana mai cewa rikicin ya shiga wani sabon mataki na yaƙi mai tsawo. A cikin wata sanarwa mai zafi, rundunar ta Iran ta bayyana cewa a shirye take gaba ɗaya domin ci gaba da tsananta rikici akan maƙiya. Tana mai iƙirarin cewa yaƙin ba zai ƙare ba ta kawo ƙarshen Isra'ila. Ƙasar Amurka ta yi asarar kayayyakin sojoji da ƙimarsu ta kai kusan dala biliyan 2 a cikin kwanaki kacal na hare-haren da take kaiwa Iran, bisa ƙiyasin da bayanai da kamfanin dillancin labarai na Anadolu Agency da ya tattara. Duk wani makamai da Iran ta harba, injiniyoyinmu suna riga su ƙera madadinsa, in ji Janar Bahman. Janar Bahman Kargar na Iran ya ce, duk lokacin da Iran ta harba makamai, injiniyoyinmu da ke aiki a ƙarƙashin ƙasa suna riga su samar da madadin su ruɓi biyu. Sama da sojojin Amurka 650 ne suka buƙaci lahira, in ji majiyar Iran. Mai magana da yawun rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta bayyana cewa sojojin Amurka 650 ne aka kashe ko aka jikata a kwanaki 2 na farko na yaƙin. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen duniya. Wannan yaƙi ne mai matuƙar faɗi wanda za a iya cewa a yanzu ƙasashe da dama suna ƙoƙarin shiga su ma yaƙin, sakamakon yaƙin na taɓa ko'ina a duniya. Ba iya Isra'ila da Amerika da Iran wannan yaƙi yake tsayawa ba, yaƙin ya shafi duniya baki ɗaya. Masu sauraro, ku dai ku danna min alaman following domin ku ƙwarara min gwiwa domin na ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya, da dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Shin kuna fata Iran ta kawo ƙarshen Isra'il, ko kuma kuna fata a samu wata hanya mai sauƙi da za a iya yin sulhu a samu ƙarshen wannan yaƙi?